Assalamu alaikum daga Hausa 24 Channel. Har yanzu muna cikin wannan littafi mai suna Illar Mata, wanda Zainab Lawan Brigade ta wallafa. Amma sauraro suna biye da mu, mun kwana ne inda muka ji duk abin nan da ake, Zainab tana nan tana ciki bam kamar zata fashe, amma suka yi watsi da ita, ba wanda ya shiga harkar ta. Da daddare ma Nura bai fita majalisar su ba, zaman sa yayi a gida ya tara Sakina hira, suka raba dare suna ta hirar su cikin nishaɗi, sai da ya ga Sakina ta fara hamma sannan ya mata sallama ya tafi ɗakin sa ya kwanta. To masu sauraro, a nan muka dakata, yanzu za mu ci gaba. Ku ci gaba subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel masoya sai. A can tsakar dare Zainab a nan ta ɗaki ta kasa bacci saboda ɓacin ran da kishin Sakina da ya ɗaso a zuciyarta, saboda irin yadda ta ga mijin nata yana nan nan da yarinya, a halin daman can ita dai ta tsani shegiyar yarinyar nan tun tana ƙarama, mai ajin su bai haɗu ba, ko gidan su Inna taje bata son ganin wannan yarinyar, amma da wulaƙanci kamar da gayya sai kuma ya ɗauko ta ya kawo ta har gida. Can dai ta ga baza ta iya jure kwanciyar da ita ita ɗaya ba, kawai sai ta sa rigar bacci ta nufi ɗakin mijinta. Ya ji shigowar ta, amma ya ɗebe ta ya watsar da ita, sai da ya kai kanta gare sannan yayi niyyar nuna mata kuskuren abin da tayi. Zainab ya kira sunanta, na'am ta amsa ya tsina. A gaskiya ban ji daɗin irin tarbar da kika yi wa ƙanwata ba. Kaga fa ni kwashe-kwashen nan bana so ya, amma ai Sakina tafi ƙarfin kwashe-kwashe, don mutuncin ki ko kare na kawo gidan nan ai ka iya masa marhaba kirki, bare Sakina 'yar uwata. Ta taɓa baki, oh, so kake don ka kawo mata yarinya sai na goya ta shine kyakkyawan maraba ko? To ko dai kayi goya ta ya dace ka nuna farin ciki da zuwanta, tunda wurin mu ta zo, kuma Allah ma ya ce kai girmama baƙonka. To don me yasa bazaki sanar da zuwanta ba, kawai sai dai na ganku tare? Wato kina ji nufa ni da gidana ban isa na kawo baƙo ba kenan. To bari ki ji in gaya miki, ni Sakina ba baƙuwata bace, kai dai da kake son ta kake jajibo ta sai kaje ku ƙarata, amma ni ban iya jijjiɓe tsiya ba. Cikin mamaki ya ce, to in dai Sakina ce sai dai kiyi haƙuri, don ko ta zo kenan makaranta zan neman mata, a nan nake son tayi karatu. Ta ji wani dogon tsaki, don me yasa baza ta iya karatu a gidansu ba sai ta zo gidan mutane? Ai can garin su ma akwai makaranta. Eh ƙwarai akwai makaranta a garin su, amma a nan na ga damar tayi karatu, kuma ko ke ɗin ma baki isa ki hana ba. Cikin fushi ta zaɓura baki ta miƙe tsaye, kaga dakata malam, ni fa na lura son yarinyar nan kake, shiyasa kake wani kame kame, tun zuwan ku kake nunan nan da ita, sai wani shishshige mata kake, ni ka maida ni wata banza. Dan tsananin mamaki Nura kasa magana yayi. Ya so ya yi wa Zainab kace-kace a daren nan, amma sai ya tuna suna da baƙuwa, gashi Zainab sai ɗaga murya take yi, ya kuma bai kamata ya bari Sakina ta ji irin abubuwan da yake faruwa tsakanin sa ba, don haka ko da ya ji tana ɗaga murya tana ta masifa, sai ya kwantar da shi murya ya ce da ita, ji nan Zainab, amma dai kin ban mamaki, don ban yi zaton zan ji irin waɗannan kalaman daga bakin ki ba, domin ni mijinki ne ni kuma yarinyar ke ma ƙanwar ki ce. Eh, dole kace haka mana, tunda kaga na gano manufarka akan yarinyar. Kar ki kuskura ki faɗi haka, Sakina dai ƙanwa ce, bai dace ki tsaya kina nuna kishin ki akan ta ba, domin in son da nake mata ne ya haddasa kishi a ranki, to ki cire, don ni ƙaunar da nake nuna wa yarinyar nan irin soyayyar nan ce ta ƴan uwantaka, ba wai wadda kike nufi ba. Kada kaga malam, babu wani nan, ni da babu yadda za a yi in saki jiki da ita tunda akwai aure tsakanin ku. Kada ka manta Sakina ba ƙanwarka wacce kuke fito ciki ɗaya ba, don haka komai yana iya faruwa a tsakanin ku, sam ban yarda da ku ba. Nan take Nura yayi shiru kamar ruwa ya cinye shi, ya fara saƙe-saƙe a zuciyar shi, in dai haka ne lallai kam yau matar ta tuntunar da shi wani abun da ya manta, shi sam bai da taɓa rayuwar kanshi zai iya auren Sakina ba, don lokacin da dama yakan ɗauki yarinyar tamkar ƴar cikin innarsa. Tsananin ƙaunar da yake mata kuma yafi Dangantaka da soyayya, soyayya ce ta zumunci, irin son nan ne ƴan uwantaka. Amma yanzu matar shi zata iya gano abin da shi ya kasa ganewa tuntuni, da yake can a mace bata wuyar gane kishiya in dai a gaban mijin da take so ne. Shi kansa zai iya yarda da maganar Zainab in dai har zai tuna irin abubuwan da yake ji game da yarinyar, don ko lokacin da yake London ya fi tunanin wannan yarinyar fiye da kowa, da zai dawo kuma ya fi ɗokin ganin ta fiye da ganin matar shi. Amma abin mamaki, shi kansa bai dace taɓa tantance irin son da yake wa Sakina ba, sai fa yanzu da matar ta fahimtar da shi tukunna ya gama ashe dai tun tsawon lokacin da Sakina yake so, shiyasa daga dawowar shi ganin yarinyar tayi ya girma ya haddasa masa faɗuwar gaba, duk ya samun sukuni, nutsuwa a ransa. Ko sunanta aka ambata sai ya dinga jin wani iri abu a zuciyar shi, ashe duk son ta ne yake tasiri. A nan take ya ƙudircewa a ranshi sai ya auri Sakina, kuma duk yadda za a yi sai yayi don ganin ya mallaki yarinyar. Muddin ya je Sokoto zai roƙi innarsa akan ta bashi auren Sakina. Duk dabarar da ya san zai yi sai yayi inna domin ya auri abin son sa, koda kuwa matar shi zata yi hauka, babu abin da zai fasa sai ya ƙara aure. Ya zama dole ya janye ra'ayinsa na ƙin zama da mata biyu, ko da yake ya san shi mutum ne mai gudun fitina, amma wannan ba zai hana shi haɗa mata biyu ba bare ma da ya tuna yarinyar tana da tarbiyya, ga ta natsatsiya, sai dai yarinyar ta damunta, amma daga nan ne zai tayi haƙuri. Ita ce matar da yake dace aura a haɗa da Zainab, tunda Zainab ɗin ba mai haƙuri bace. Zainab da ke tsaye a kansa tana huci saboda bala'in kishin da ke cinta a ranta, tana son suyi bala'i, amma ga mijin nata yana yin shiru ya watsar da ita, don ba haka ta so ba, ita so take yi ta ƙare. Don haka sai ta cigaba da sababin tana faɗin maganganu marasa daɗi. Zainab, dakata ki ji, ya ce da ita, koda ba akan Sakina ba, tuni na fahimci ba kya son ƴan uwana, komai na lura ba kya son kowa ya raɓe ki. Ni ina ga haka ba zai yiwu ba, saboda ni cikakken ɗan dangi ne gaba da baya. Dole ne ƴan uwana su zo inda nake, kuma suna da ikon su saki cikin gidan nan. Wani fushin ki ba zai hana kowa zuwa yin zumunci ba don kawai ina auren ki. Baki isa ki wulaƙanta ƴan uwana a ƙyale ki ba, don haka zan fi kyau ki bi ni a sannu. Yana gama faɗin haka ya ja bargon shi ya rufe tare da juya mata baya. Ganin ya ƙi tanka masa ya barta tana ta tsiya, sai ta fice daga ɗakin a fusace, ta doka ƙeyarta da ƙarfi. Oho dai, ya ce a ransa, sai dai kuma shiru shima bacci da yake son ya bai samu ba saboda tsabar tunani ya haɗe yana dogon nazari akan al'amarin da Sakina. Ita ma Zainab tana kwance a ɗakin ta, amma bacci ya gagare. Ɓacin rai cukushe a zuciyarta, wani mugun kishi take ji yana ratsa su a ranta akan Sakina, saboda hasashen da take na cewa mijinta yana son yarinyar. Don haka ya zama dole ta yanke duk bala'in da san zata iya domin ganin ta takawa mijin nata birki tunda wuri. In ba haka tayi ba, lallai dangantakar tasu zata iya juyewa ta zama soyayya. Don haka ta dasa wa rana zata tada hankalin sosai har sai yarinyar ta bar gidan, domin ba zata iya jure ganin mijinta yana kula yarinya ba. To sai me? Ashe dai ita Sakina tana can nata ɗakin bata runtsa ba, duk da abubuwan da suka faru tsakanin uncle da antin. Kunnenta ya jiye mata. A yanzu ta tabbatar Uncle Nura bai yi dace da matan ƙwarai ba, duk da tana son Anty Zainab, ba kirki ne da ita ba, amma bata yi zaton abin nata ya kai haka ba. A wannan ma hauka ne, ta faɗa a ranta. Ban san rashin hankalin ta yayi za a yi anty ta danganta ni da uncle, mutumin da nake tamkar ɗiya a gurinsa. Ko akwai aure tsakanin mu, babu yadda za a yi ya ce zai aure ni, tunda tamkar ciki ɗaya muka fito. Ko da yake a yau kam Anty Zainab ta tunatar da ni abin jin manta nake ji, tausayin ɗan uwana ya kama ta, kuma wani abu neman ɗarsu a ranta, sai dai ko menene za a iya zama sirri tsakanin ta da zuciyarta. Nan da nan ta kawar da wannan tunani ya faɗo mata. Ita kam ta dai tana da ikon da ta kori Anty Zainab ta auro mishi mata ta kirki. A'a, tunani ɗazu dai wanda take neman Ƙwarƙware shine ya sake dawowa ya ɗarsu a zuciyarta, wai shin meke faruwa ne da ni a yau ko dai? Washe gari Anty Zainab ta tashi tana fushi da kowa, babu wanda ta kula. A gaban Uncle Nura da Sakina ta gaishe ta, amma ta ƙi amsawa. Ranshi a ɓace sosai saboda kallon banzan da tayi wa Sakina, amma ya daure ya rabu da ita, ya share ta ya tafi ofis. Yini guda bai dawo gida ba sai da daddare yayi lokacin da Nura ya shigo gidan. Ɗakin Sakina ya fara shiga, tunda tana shirin kwanciya ya tambaye ta ko ta ci abinci. Ta shaida masa ta haɗa tea da kanta ta sha. Ya je ya sami Zainab ya ce ta bashi abinci, tace bata yi ba. Ya ce sabida wani dalili? Ta doka masa harara sannan ta bashi amsa, ban ga damar yi ba. Yayi shiru bai tanka mata ba, ya ɗauki makullin mota ya sake fita. Jim kaɗan sai gashi da leda guda biyu ya tada Sakina har ta fara bacci. Yayi mata magana, "Sakina, tashi ki ci nama da biredi, kar ki kwana da yunwa." Ta ɗan buɗe baki kaɗan, "Gaskiya na ƙoshi wallahi, bacci nake ji sosai." Yace, "Ai duk baccin da kike sai kin tashi, dan babu yadda za a yi na barki ki kwanta da yunwa." Ganin ya matsu da ta ci naman sai ta ɗan yayyagi bangon ta tashi zaune yana ta fita ya nufi ɗakin Zainab, ita ma ya kai mata nata tsiren dan ya fita haƙƙinta, amma ko kallon arziki bai ishe ta ba.
Yau ma bai dawo. Safe na yi bai jira Zainab ba, da kansa ya shiga kicin ya haɗa musu breakfast, yayi kiran Sakina a falon shi. Suka ci suna ƴar hira suna ta shafa sheƙa dariya. Sakina ta saki jiki sosai da yake labarin ƙauyen su yake bata. Bayan sun kammala karin kumallo sannan ya tafi gurin aiki. Yau ma bai dawo gida ba sai magariba. Yana shiga ya ga alamun ba a yi girki ba, ya ce wa Sakina ta shirya za su tafi. Nan da nan ta shiga ɗaki ta gyara jikinta, ta fito cikin kwalliya, wani baƙin lace an yi masa cikin baƙi da zaren ruwan golden, yana ɗauke da ta mota. Basu zame ko ina ba sai wani ƙayataccen otal, a can suka ci abinci. Dare suna fita suka zarce gidan wani abokin su mai suna Babangida. Ya ji daɗin irin tarbar da Umma matar Babangida tayi wa Sakina, ta nuna farin cikin ta da zuwan Sakina, ta dinga ina ka sa ina ka ajiye da ita. Tambaye ta lafiyar mutanen Sokoto da waɗanda ta sani da waɗanda ma bata sani ba, sunayen take ji a gurin Nura. Bayan sun sha hira suka yi sallama da suka tafi, yayin da Umma ta haɗa wa Sakina kayayyakin sha tare da arzikin dangi, kayan shafe-shafe da turarurruka masu tsada. Ba su dawo gida ba sai ƙarfe 10 saura. Sun shiga, Sakina ta zarce ɗakin ta kwanta, shi kuma Uncle Nura ya nufi falon shi. Bai jima da shiga ba Zainab ta shiga ta same ta sauke masa ruwan bala'i, ta dinga zazzaga mishi tsiya. Yace, "Dakata Zainab, wai shin me ya faru kike ta wannan faɗan?" Nan take takaici ya daɗa ƙullata. "Eh, haka zaka ce mana tunda ka maida ni banza saboda ka kawo wata ƴar iska kana ɗaukar ta kuna fita yawo, shiyasa kake yi mini wulaƙanci. Banda rainin wayo, yaya za a yi ka kawo mini yarinya har gida ku dinga cin amana ta? Tunda karuwa ka ce sai ka kama mata ɗaki kuyi zaman dadiro, bai kamata ka kawo ta gidan matarka ba ka aura ta aure ba, domin ni tunda kuka zo nake zargin kana kwana da yarinyar nan, shiyasa kake neman faɗa da daddare. Idan na yi fushi na tafi ɗakina, kai kuma sai ka zagaya kaje ka kwana da ita."
Nura dan tsabar mamakin rasa abin da zai ce mata yayi, can dai ya numfasa cike da takaici ya ce, "Wai shin kuwa Zainab kina da hankali? Anya kin san irin abubuwan da kike faɗa ko? Fa yarinyar da kike magana akan ƙanwa ce, kada fa ki manta a ɗakin mahaifiyata na ɗauko ta, amma ki rasa irin cin mutuncin da zaki min sai ƙazafi. Amma kin san ko ni fasiki ne bazan iya lalata da ƙanwata ba. Ai wai ba wata ƙanwa ƙanwarka, ni ban yarda da ƙanwar ka ce ba, ko ƴar uwa ce ka ɗosano kuka je ƙauye kuka ɗauko ta." Don ɓacin ran da yake ciki sai da abin ya bashi dariya ya ce, "Ina ganin ba dan kishi da kike da taɓin hankali a ƙwaƙwalwarki, zai fi kyau kije kiga likita." Tace, "Eh, dole kace bani da hankali tunda na ga watsewar da kuke bai da kai da Sakina.
Yace wallahi Zainab, bari in gaya miki, duk watsewar da zaki bazan maida Sakina gida ba sai dai sanda na ga dama, kuma wallahi tunda kika wulaƙanta ni bazan miki afuwa da komin daɗewa sai na rama, kuma zan baki mamaki akan yarinyar da kike magana akai, zaki gane kuranki tunda dan tsabar wulaƙanci baki ji kunyar idona ba kika ci min mutunci, kika ci min fuska, kika wulaƙanta ƙanwata, kika ce mata karuwa. Eh, na faɗa ɗin na faɗa, sai ka tsare ni ba, kuma kar ka ji da wani, bazan sake zama da yarinyar nan ba, sai dai ka kai ta gidan, in ba haka ba ko ba za ka zaɓa ko ni ko ita. Yace ke tafi can sakaryar wofi, in har zaɓin zan yi ai da kin sha kayi. Daga nan fa ya daɗa tura ta, take ta bambami ya shiga ɗakin sa ya bar ki ita kaɗai kamar mahaukaciya. Bayan ya kwanta yake ta tunanin irin wani bala'i na Zainab, duk da ta saba yi masa rashin hankali, amma na yau yayi mata ciwo, domin tabbatar Sakina ta ji maganar nan nata daga baya sai da ya ji haushin kula ta da yayi, domin dai san ita ba kunya gare ta, zata iya yin abin da yafi haka ma. Haka kawai ya ji tsanarta da ɗarsu a zuciyar shi, banda haushin da abin da yake ji yanzu kam ya fara nadamar auren Zainab. Wai shin menene amfanin zama da matar da zata mutunta ka ta mutunta ƴan uwanka ba? Haka kawai sai kace ka zauna da mace mara tarbiyya tana wulaƙanta ƴan uwanka, amma ka kasa sawwaƙe mata a kanta, ka kasa ɗaukan mataki a kanta. Wata zuciya tace me zai hana ka sake ta ka huta, tunda babu ƴaƴa a tsakaninku? Da wani saƙe-saƙe Nura ya kwanta bacci. Da safe wurin breakfast Nura ya lura da yadda Sakina tayi kicin kicin ta ƙi walwala, nan fa ya fara matsa mata da tambaya. Tace ni dai dan Allah uncle ka daure ka maida ni gida, saboda bana ga wani amfanin zamana a tare da ku ba yanzu, ina amfanin dalilin ku dinga rigima da matarka. Haba Sakina, ban san ki da kula maganganun da Zainab take faɗa ba, tunda dai ba don ita kike zo ba, amma ai bai da kamata na zo na takura wa matarka ba. To me kika yi mata na takura? Kawai don bata da mutunci ne. Don Allah ki rabu da ita tayi ta haukanta. Gaskiya bazan yiwu ba uncle, tunda mai gidan bata son zama, ya kamata ka maida ni gida ga Inna. Yace ni bana son Inna ta san abin da ke faruwa. Don Allah Sakina, wannan abun ya zama sirri tsakanin mu, don bai kamata mutum ya bari iyaye su ga aibin iyalinsa ba. Kin san muddin Inna ta san wulaƙancin da Zainab tayi, ranta ba zai mata daɗi ba, kuma da wuya ka bar ta farki ki sake zuwa gidana. Don haka nake roƙon ki bar abin nan a zuciyarki, har ki kuskura ki sanar da Inna, tunda ina tare da Zainab ban sake ta ba. Sanar da ƴan uwana halin da zan iya haifar mata da matsala ba. Tabbas Sakina ta san da abin da yayan nata ya faɗa gaskiya ne, to amma zuciyar tana kakaɓin abin nan bai da Zainab ta zame masu matar jaraba, har yaushe zaka ke yi mata cin kashi yana zaune da ita kamar baya son sani, kamar ya san abin da take rayuwarta. Sai ya ce na san dole ki mamakin irin zaman mu da Zainab, to amma ni akwai abin da nake shirin yi. Sakina ta dube shi, duk na ji abin da kace, kuma in sha Allahu Inna ba za ta ji komai daga bakina ba. Na san dai dole wata rana a yi ta a gabanta. Ni dai na fi son ka maida ni gida ko kuma ka kai ni gidan Baba Musa, tunda shi ma a nan garin yake. Sai da ya watse mata idanuwa sannan ya ce na san can ɗin ya dace na kai ki, to amma idan na yi haka kamar na ji tsoron matata kenan, don haka kiyi haƙuri, ba inda zan kai ki, a nan ɗin zaki zauna, nima in yi amfani da jan damar in musguna wa Zainab. Gaskiya kin haka uncle bai dace ba, domin dai Zainab matarka ce, in ka dinga akan rayuwar mu kayi zalunci. Nan ya ƙura wa Sakina ido yana mamakin irin abin da dai ta faɗa, wato kenan ba kya jin ciwon abin da tayi ba? Ko dai na ji zafi, ai tare da ganku tafi kusanci da kai. Ni a matsayina na mace ba zan so ka rama abin da matarka take maka ba, domin an ce ciwon ƴa mace na ƴa mace ne. Ya ɗan yi dariya yana duban ta cikin zolaya. Oh, kenan kina sa ran wata rana ke ma zaki aikata wa mijinki haka idan ya kawo ƙanwarsa kice son ta yake, yarinyarsa ce ko? A kunyace ta ɗan langwaɓa baki cikin kujera ta dariya. Allah ya sawwaƙe na yi wa mijina abin da ake yi maka, ban fatan zama na zargi da mijina, na san kanta tarbiyya. Ta sumbata da Halin mu ɗaya ba, ai da Anty Zainab saboda bata ƙarasa ba bazata ji daɗin zama da kai ba. Saukan mari tas yatsun Anty Zainab ne biyar akan ta. Ya kai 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 kika mare ta? Cikin zafin nama Uncle Nura ya fidda hannu zai rama. Nan da nan cikin hanzari Sakina ta riƙe hannunsa, "Kar ka taɓa ta, nace na yafe." Kada ya rage ya hangimi Sakina don haushi. A fusace ya ce, "Wato iskancin naki ya kai har ki mari uwata? To wallahi bari ki ji in gaya miki, bazan lamunci irin wannan rashin mutuncin ba." Ta katse shi, "Kana bani mamaki da dinga cewa karuwa 'yar uwarka." Ya dubi Sakina cikin tsawa, "Rama marin da tayi miki." Duk da Sakina tana tsoron ɓacin ran yayanta, amma sai ta dubi Anty Zainab ta girgiza kai game da ɗan murmushi, "Ki je ki ci albarkacin mijinki." To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai ku saurare mu a shiri na gaba. Ku ci gaba da subscribing ɗin mu a Hausa 24 Channel. Masoya, sai kun ji mu.